Wasu ne suke kallon wai ko zan soki Tinubu ko zan soki wani, ba magana suka. Duk wanda ya abu ba daidai ba, idan ka zo ka faɗi magana za a ce ai suka shi ne ko kuma suka bare ni kuma da yake wallafa nake ko kuma waƙa nake yi, za a ce a to ai daman mawaki ko kaza kaza. Kuma duk wanda zai mun adalci, in dai mawaƙin ne kai ka san irin mawaƙin, ba wai irin mawaƙin da ke tunani ba ne. Ba mawaƙin neman abinci ba ne ni. Ina iya noma in ci da kaina, ina iya noma in iba in san ma wani ma. Saboda haka ni ba wai neman abinci nake ba. Shi yasa duk za ka ga mawaƙan za a kira ka nan ka tafi ri, a kira ka nan ka tafi ri, a kira ka nan ka tafi ri, amma Rarara a inda yake a nan yake. Kuma alhamdulillah Allah yana ba Rarara nasara a inda yake a nasarar. Amma duk wasu mai aikata yan janimu mawaka, ka san ba za su iya haƙuri su ce wai nan layin su nan layin su ba ne. Duk wanda ya san ni ya sanar da abu biyu ne. Ina da mai gidana Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, a yanzu ma minista ne dai ya kace da izinin Ubangiji. To kaga me zan gode, me aikata me zan cin Ubangiji kenan. To ai wannan ba layi na ba ne, kuma ni ba aikata ba al'ada ta bace ba. Duk wani wanda zai gaya maka Rarara, zai gaya maka Rarara yana da ra'ayi ne shi. Idan na kama hanya hina ƙarshen ta. Ni ban da irin wannan in ce wai ko zan yi kwaɗayin gwamna ko shugaban ƙasa, ban yi kwaɗayin shi bare gwamna. Kawai ni nan layi na ne, to nan layi na ne. Shine yake ka san shine bambancin mawaƙa da mawallafi. Ka san shi yanzu me aka ce in mai bargadar waƙa ne, shi inda zai samu kuɗi duk inda aka kira shi zai je. To ni gaskiya ba haka nake, ba tsari na ba ne. Wala Allah ba aka ce jam'iyyar kirki ma ta neme ni da yawa. Jam'iyyar kirki ma sun neme ni in musu waƙa, bare wani aka ce wata jam'iyyar wadda ita kanta ma bata san ina take ba. Take nasara.
Ka taɓa kafa Tatin Tatin. Menene makomar Tatin Tatin?
Eh, Tatin Tatin tana nan. Ai daman ita ƙungiya ce mai nusantar da mutane. Tatin Tatin aikin ta, kamar ina ganin abin da wasu ba su sani ba, ita tana nusauwa ne akan aikin alheri. Kawo wannan lokacin da muke ciki yanzu, abin da ya kamata Tatin Tatin mutane su riƙa yi to shine ya za ka yi ka je ka taimaka mana kusa da kai, na kusa da kai ya taimaka mana kusa da shi, za ga da an samu sauƙin rayuwa. To duk da muka ɗauko harkar Tatin Tatin haka take. To wallahi ban sani ba, ban san kuma ƙungiyar ba. Kuma kuskuren da kai shine guda ɗaya. Tunda ka ce mawaƙan siyasa ne, na san me aka ce zagin mahaukaci. Duk duniyar siyasa ba wani mawaƙin siyasa mai aka ce wanda ya kai ni. Lamba ɗaya dai a ce wannan ne layi na siyasa, to nan ne. Ka gane? To ina ganin dai akwai dai mawaƙa masu barbarar siyasa. Ka san akwai mawaƙa wanda zai yi waƙar can, zai yi waƙar can, zai yi waƙar nan. Ka gane? To idan wannan mawaƙin ne shi, kaga kawai in ma za ka yi mu'amala da shi, za ka yi mu'amala da shi a inda yake ne. Zo ka yi ka ci abinci. Shi daman shi zo nema. Amma nan in dai a gina aƙida ne a ce ta siyasa, a ce wannan layin shine layi, to mu ne muke yin wannan.
Ta baka wani muƙami ko wata kujera, sai gashi kwatsam an bawa Ali Nuhu MD a wannan. Hakan ya nuna cewa an biya ka?
A'a, ba wai an biya ni ba, na dai ji daɗi. Saboda ni da kaina ina yi musu, nike jawo wanda suke harkar fim su yi amfani da lokacinsu da damarsu su shigo harkar siyasar nan. Saboda dole ita harkar fim nan kamar tana da lokaci. To idan ka zo ka jona da harkar siyasa, za a ga abubuwan mai aka ce abun ya ɗan ƙara faɗi gurin taimakawa. To ni ina ganin wannan shine wannan abun da aka yi, na ji daɗin shi sosai. Ali Nuhu ya zama MD a gwamnatin da na kafa. Wadda kuma ni da shi Ali Nuhu, in ka je ka tambaye shi, ni da shi na taɓa cewa mun taɓa yin zama akan lallai lallai ina so ya fito sanata. Kuma Ali Nuhun nan a cikin mu aka ɗauka aka bashi. Kuma wannan kujerar ba ta da wani ginshiki wanda ya wuce ni. Ita wannan kujerar ta Ali Nuhu.
Menene tsakanin
Ito kamar magana tsakanin da Aisha Humaira, an tambaye ni wancan karan ko waye tambayan, na faɗa na ce masa muna da kyakkyawar alaƙa. Kyakkyawar alaƙa yana nufin mutumin da ka yarda da shi, kuma duk wanda ka zagaya a cikin industry, hatta including kai, baka isa ka ce ga abokin faɗar Aisha ba.
In ma an yi faɗan da ita, za ka tabbata ita ce da gaskiya. Kuma in ka ba ta haƙuri za ta haƙuri, duk da ita aka cuta, ita aka ce ko ita aka cuta a cikin hidimar. Ka san kowa zai ce Aisha, kowa zai iya faɗin albarkacin bakin shi. Waƙa dai kamar yadda aka faɗa, Aisha Humaira ce take da take ga ta fim mai suna A Cikin Biyu, wanda na masa waƙa, wanda to a ciki ne mata waƙar. Waƙar kamar ta fim ce wanda shi MD, ma'ana sarki kenan, Ali Nuhu, shugaban 'yan fina-finai na Najeriya gaba ɗaya. To shi ne ya hau wannan waƙa, dan a fim ɗin shi ne mijinta. To ina ganin asalin dai wannan waƙa kenan. Ita waƙar ta tada ƙura dan an yi waƙar ba me aka ce ba, me aka ce ba magana yaban kai. Daga shekara 10 zuwa yanzu ba a taɓa waƙar ta trending kamar Aisha ba. Kuma ni ba wata kwalliya na mawaƙa ba ne, a'a, kawai waƙa ce na yi ta fim.
Amma su ma suna ganin
Eh, aure daban ai. In aure ne ai kai wannan me aka ce abu ne wanda ba zai ɓoyu ba. Wanda kuma shi aure in lokacin shi yayi, ko kuma in wata magana ce ta aure, in ma ta ɓoye za ta fito. Tunda ba wani abu ne wanda za a ce na me aka ce ɓoyayye. Amma dai wannan abun da ya take alaƙar, ana cewa yan biyu ne mu, ko kuma muna da kyakkyawar alaƙa da ita. To ofis ɗina take, kuma ofis ɗin nan duk wanda ke ofis ɗin yana jin daɗin me ake cewa zuwan ta ofis ɗin. Ba ma iya ofis ɗin ba, duk ofisoshin da suke na industry ba wani wanda zai ce baya alfahari da ita. Sai dai in wanda daman shi idan kawai zai ce a ni bana ƙaunar wane ne, to kuma wa'annan daman me zaka da su?